Ai Allah ya taimake ki. Ai duk wacce ta zo gidan nan ba ta fita da takaici. Sai buƙata ta biya. Wannan gida da kika zo kin zo inda za a share miki duk wani hawaye da yake damun ki. Ba a fita da takaici. Ki gaya min duk matsalar ki, menene yake damun ki?
Matsala ta shine mijina direban babban mota ne. Sai in fi wata 2 ban gan shi ba.
Stop!
Ba shi ba ɗuriyar shi ba komai na shi da ba.
Mijin naki?
Mijin nawa. Wata 2 ban gan shi ba, ban jin ma ɗuriyar shi ba.
Ai ku ya shiga uku. Za ki iya 10 ma in dai direba ne irin wannan. Za ki iya shekara 2 ma. Dan dai kina da amana ne ma, amma da zai iya tafiya ma in ya dawo da ke da goyo da ciki, shi ba zai damu ba. Tunani zai nasa ne in dai irin wannan direbobin ne. Bari na duba na gani. Idan ba kuwa sai mu shiga tare. Ai sai an ce ma gaskiyari ma ya ce wai ba zai ja ba. Bari ki gani. Ina zuwa.
Shikenan.
Bayani, bayani. Yawwa, ina zuwa. A'a. Allah ya gafarta.
Iye.
Ai na tawo da wata sokuwar yarinya na gaya ma.
Ai duk abin da kuke ina jin ku ta wando.
Allah kana jin mu?
Haba haba. Ina kafin ku zo aljani ya gaya mun ice kun to na zo in laɓe in ji abin da kuke faɗa.
A'a kuma kai tsakanin ma ai ba ƙarya, uban waye da mu ba wani aljani da muka sani.
Eh wallahi.
Ai duk bige ce.
Eh wallahi.
Ka dai laɓe ka ji ni.
Mai kyau ce?
Haɓa.
Mai kyau ce?
Ya kaga ta baya ka kalle ta ya kaga.
Kai, ai na ga shaf ɗin Coca-Cola.
To da yanzu.
Yawa eh.
Bari in shigo da ita.
Bara in kashe shegen nan.
Eh ba komai. Zo mu shiga.
Okay.
Eh zo, ai kin yi sa'a yau gidan ba kowa.
Eh wallahi. Kar su gani. Alƙur'an. Malamin nan, alƙur'an zan ko yanzu na haƙo ne.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawwa, zauna nan, zauna, zauna a nan. Ai kin zo inda za a share miki hawaye. Ke da takaici he dai ki ga wani yanayi. Allah ya gafarta.
Eh.
Ka san ku mun yi masa mako.
Eh wallahi.
Ta iya wa ma kana talafiloli.
Eh wallahi.
Allah ya gafarta. Allah sa ka gama lafiya.
Amin amin.
Maƙiyanka fadawanka.
Alhamdulillah.
Ka ga me yi dan Allah.
Yasa ni wallahi tallahi in ka zo waje na aiki ko caji ba ne.
Kai kaɗai kake hararan mai ciki ta haifi kamar ka.
Eh wallahi.
Kuma in ta fi ta haifi ɓarau.
Eh wallahi.
To ɗaya ka ji, nan kai daɗi. Na san ka dai ƙarin bayani zan ma.
Eh.
Wannan baiwar Allah taimako take nema ganga ganga.
Ba sai ka kai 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 kai.
Ke kaɗai aka wannan istihara. Wannan istihara ita iwa Salandiyon.
Ɗauki.
Ita kai wa Dija, wannan mawaƙiyar nan Dija.
Baiwa Allah. Allah ya haɗa ki da tsinan namiji direba ne.
Ƙwarai kuwa.
Gahi na gaishe akan titi dodar hanyar Lagos, gahi a yanzu ina gaya ma gahi Ibafo, gahi a Matuwaf, ka gan shi nan yanzu ya zo farar gada.
Haba, malam shi yasa sai yayi wata 2 fa mutumin nan fa bai dawo gida ba.
To ke me?
Kaya abincin mu su kare in kira shi in kira shi ya ki ɗaukan waya.
Ke tsaki ji in gaya miki a yanzu haka gahi da karuwa ike yawo. Yasa ba zai marmarin gida ba.
Tabja.
Karuwa.
Kai wayo wa Allah na sitar 36 ko ina yana da daduro.
Malam, ban fuskanci daduro ba.
Ka auren iskanci. Auren iskanci daduro.
Yana da karuwai.
Kai ɗabi ɗauki.
Kan yanke za a yi kowa ya huta.
Eh, ‘ya'yansa 19 na banza.
Eh?
Eh, ‘ya'ya 19 ne da shi na banza.
Duba a ciki ko da 'yan daudu, don ta iya wa irin wannan mutanen ai ba su da amfani. Wannan masifa da yawa take.
Babu ɗan Daudu, amma Lami cokali yanzu yake so zai aura shekara ta 38 tana karuwanci.
Eh?
Eh wallahi ina gaya miki.
To kaga ai gore ya kare sauran algarara.
Raba auren za a yi a haɗa ki da wani mai ƙwari ko kuwa.
A malam gaskiya ina son mijina.
Ka ji ‘yar iska.
Sai dai kawai dai a dai gyara mishi kawai dai ya dawo dai a tabbatar min da hankali.
Ka ji ‘yar iska banza kai ka ji dan girma. Kai ana son a ɗaura ki a layi.
Malam, idan ba za ta yadda ba ƙaracin lahiyar wata 15 baya gida.
Eh. Kawai. Ba mu ɓatar da shi.
Kuma irin wannan mazajen ma irin su ne hesi tafiya. Su shekara 5 ma ba su dawo ba, da sun zo sun ga matansu da ciki da goyo ba sa damuwa. Ko a jikinsu.
Yaron malam, ku shiga ciki da ita.
Na'am. A'a.
Kai mata istihara.
Ina da basir.
Ye?
Ina da basir. Zan je gun ɗan liti zan karɓo magani. Abu ɗaya za ka yi min da yanzu. Ta je ta dawo, ta karɓi abubuwan duk da aka haɗa.
Ba komai da shi kenan. Ku je ta dawo gobe za a haɗa abin nan. Har amma fa ta yi min ya.
Wai in tambaye ka ma kuwa.
Eh ina jin ka.
Na ji Zubairu yana cewa zai je wai ko ɗan ko wanda zai yi aure?
Eh.
Aljanin nan naka Zubairu.
Eh.
Wai ko wanne zai yi aure ko a ina ne?
Ba aure zai ba wallahi, faɗa ne matarsa ce ta fasa maka kai. Shi ɗaya aljanin. Shi ne na je dai sulhu, ina nan ne sulhu.
Tun me yasa suke haka?
Eh, ka san suna da matsala.
Haba.
Eh, suna da matsala.
Kuma kullum ana gaya musu maganar nan amma ba sa ji su tsaya.
Eh.
Ai bai kamata kana tare da Na'am.
Malam. Ba matsala yaran malam.
Bari in dawo.
Yauwa.
Nan da ka ta lanki daɗe ta mutu. Ai A tsakanin aljanu ba faɗa mu.
Ai ni na gode. Ni ne na gode.
Muke faɗa. Allah ya ba su malami na gari.
Kai! In na samu wannan malam sallah asuba sai yadda Allah ya yi.
Ai ba a sallar gajeren wando.
Eh. Ga kilu tana jabau ban gani ba. Sannu sannu ba ta hana zuwa gida ba.
Na tafi.
Hayya to. Allah ya kare Ai kai.
Yawwa.
A'a. Wayo Allah na.
Allah gafarta. Wai ina ɗan liti?
Kai. Wai ɗan liti aljani?
Eh.
Kai, ai ɗan liti aljani baran baran muka da shi. Yawan dadiran sai yawa. Wata mata gwamna ta zo nan gurin zan gwamna aiki. Har ya je ya kama neman matarsa.
Ka.
Ye!
Ina ɗan madakuwa mutumin kirki, ina san ɗan nan.
Ka da ba da kuwa ai kwai ballo ruwa.
Ga kiriniya.
Bayo Allah na. Dan ma da kuwa ai kai.
Sai na tuno faɗan su.
Salamu alaikum.
Alaikum. Kaga yar halak.
Sai na tuno faɗan su da ɗahuru.
Ai
Ɗan madakuwa rigima nan da suke da ɗahuru.
Yar halak. Qur'ani ka ganta.
Malam.
Tunda aiki ya kyau har yanzu bata zo ta yi mana godiya ba.
Ina ta zo? Ina ta zo?
Wace irin godiya? Malam fa gaskiya da matsala.
A'udhu billahi.
Wallahi da matsala babba ma. Dan malam tun da na zo wurinka na koma.
Eh.
Banda amai, jiri, babu abin da bana ji kawai malam in fito fili in gaya ma gaskiya ciki ne da ni.
Alhamdulillah. Wallahi dama ina san a rayuwa ta a harkar malinta a ce na haifi dan iska.
Kai ka haifa? Ai ɗan madakuwa ne.
Ban gane ba.
Sai ƙwarai mako na tuna a rera na dan mada kuwa ne he da nace kai hau sama.
A'a.
Na ga ma kai dare sama dan mada kuwa.
Ni na gaya mar kar ya tsinko mangwaron nan. Ita wai lubiya ya gani.
Eh to banda abin banda abinki ma baiwa Allah kike wani wahala kanki.
Ah.
To tunda kan aikin dan majalisa da kike magana aikin dan majalisa ke ai a ka'ida ina gaya miki dan iska ma yafi mai mulki.
Kuma ma abin da zaka duba.
Eh.
Idan ba ta haifi ɗan majalisa ba ai za ta haifi gwamna.
To to in
Ban gane ba.
Allah kuwa.
Ki taimaka ki haihu dan girman Ubangiji.
Haihuwa kuma malam.
Eh.
Ni daga zuwa neman maganin dan majalisa kuma sai a ce ciki ne da ni.
To ina magana ke.
Ne da ni.
To kila ma gwamna ne dan in kika haife shi. Ki daure ki haife shi ki ga
Kuma Ni da za ta gane ta tama kawai ki ci gaba da addu'a Allah ya baki nagari.
Yawa.
Allah sa an bi ne.
Kuma baka san wani abu ba.
Yan biyun kuma ɗaya kai zaka riƙe? Gaskiya da matsala malam. A san kawai yadda za a yi.
Ni ban To za ki jin baki wani ɗimbin labari da baki sani ba. Billahi lazi da a ce ma mai S ɗin ne ta ma kaga an samu matsala.
Me S kuma?
To shi da ya ce zai zo a mafarki.
A mafarki.
Ba ganin ba.
Wallahi ba da ni ba wallahi.
Ki tsaya ki kwana ina dan Allah ki tsaya ki kwana dan girma Allah ki tsaya.
Allah ni a yarin nan ba zan
A'a. Kaga da ta tsaya ta kwana ma kayan biyu za a samu.
Kai ƙaryar banza ce. Yanzu da bai mata haka ba ta tafi.
Eh. Kuma yarinya wallahi na ji daɗin zama na da ita wallahi.
Kuma ka san wani abu?
Eh.
Da ce mata kai dan Allah dan Annabi.
Ya ta kai mu hukuma.
Ki haƙuri da sai ta tara mana jama'a.
Wallahi ta yaron malam.
Na.
Zo ka ji.
Kuma fa ka san wani abu?
Eh. Yaron malam.
Allah Allah ya mun gyara lissafi.
Eh, mun gyara lissafi.
Saboda irin wannan yawan tsinko mangwaron.
Gaskiya Allah tallahi ina ga da
Muna tsinko ɗanye.
Ina ga gaskiya da umbrella za mu ringa yawo.
Mu shiga cikin nan.
Rigar ruwa.
Mu shiga mu tattauna.
Sai da rigar ruwa.
Mu je miyo kan mu turare.
Eh, sai da rigar ruwa.
The people and media could not fathom the contribution and story of the golden son of the northern Nigeria, as he remarkably made input to the sources of APC. Everyone, including deaths, feel the victory of the party in the Northwest. As Senator Barau I. Jibrin Maliya held the mantle of victory, a courageous, elegant senator that single-handedly beat an opposition party in Kano State, spacing with amazing political movement. The distinguished Senator Barau I. Jibrin Maliya is the senator we all now look forward to sit on the Senate President seat in the 10th Assembly in our great country, Nigeria.